Ai in za mu magana tarihin shi fareti, za mu ɗau lokaci. Hasali dai a ce yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin shi wani abu ne da sojoji suke taro da yawa yadda za su gudanar da ayyuka kamar mutum ɗaya, kuma akwai tsari da sauransu. To amma in za ka magana tarihi, ya samu asali tun da daɗin daɗewa, tun ma kafin sojojin Romawa. Sannan aka kai ga yaƙe-yaƙe da ƙasashen Amurka suka yi, har ya kai ga yanzu zamanin da ake ciki. Wanda ya yi kamari da aka sani shine kamar na ƙasar Faranshi, wanda ake 14 ga watan 7 duk shekara, wadda shi ne ranar wannan ƙasar. To baya ga shi ma kuma a ƙasar Ingila akwai wani fareti da ake baya ga kuma na ranar haihuwar sarauniya da ta rasu kafin lokacin tana da shekaru, ko kuma ranar haihuwa biyu. Akwai wanda aka sani na watan Afrilu da kuma wanda ake yi bayan haka, ba don komai ba saboda lokacin da za a yi yanayin sanyi a ƙasar, fareti baya yiwuwa. Sai su bari sai kamar lokacin winter. To kamar mu kuma nan wurin, kaga akwai fareti mahi muhimmanci shine kamar ranar 'yancin kai, wanda ba a ƙasa take nuna. Kuma dalili shine wato shi soja yana cikin ɓangare da ke nuna ƙarfin ƙasa. Kasan akwai wasu abubuwa da dama da suka jibanci a ƙarfin ƙasa, misali da yawan jama'a da kuma albarkatu da tattalin arziki, da kuma yanzu zamani ya kai hadda ma yadda sadarwa da sauransu. To mai ala shine kamar su sojan, tattalin arziki da yadda ƙasar take da kuma yanayin ƙasa, misali geography da kuma jama'a. To soja ma ko kuma ƙarfin soja yana cikinsu.
Haka.
To ka gani, ranar 'yancin kai akan hito a nuna ma jama'a cewar akwai sojan, kuma sojan suna da zumma kare martaba da kima ƙasa. Sannan kuma shi ka kamar da yake muna abin nan tsarin demokradiyya, shugaba muke da shi mai cikakken iko, wanda shi ke da ikon da zai a ƙaddamar da aikin soja tare da amincewar majalisa ta ƙasa. To kaga a ce mutum ɗaya dalilin shi an hito ana fareti, yana tabbatar da mulkin shi. Sannan kuma baya ga su kansu sojojin da suke taka a ƙasa da sauransu, akan hidda makamai da kayan aiki na sojoji. Misali kaga ƙasar Rasha, ƙasar China sukan yi waɗannan abubuwan da makamai masu linzami da sauransu. To shi kan yana nuna ma abokan gaba cewar a hirɗinsu cewar sojojin nan suna da ƙarfin da za su wanzar da wasu abubuwa idan buƙata haka ta taso. Sannan shi kanshi ɗan ƙasa shi kuma zai sami natsuwa da kwanciyar hankali cewar lallai lazimin waɗannan mutanen ba wasa suke ba, kuma zai ji daɗi, zai yi alfahari da su.
Haka.
Sannan in za a duba shi kan shi faretin, misali, yana da wani muhimmanci saboda wato kamar ya kasance ɗa'a. Misali yanzu ka kamar a nan Abuja inda ake rantsar da shugaban ƙasa, Eagle Square misali, za ka ga sojoji, walau na ƙasa ne, na sama ne, na ruwa, wata sa'a ma da 'yan sanda da makamantansu.
Mutum ɗaya ne za ka gani in ya ce a tahi a tahi, in ya ce a tsaya a tsaya, ko kuma a ɗaga bindiga. To ka gani, wannan ya nuna ɗa'a da biyayya. To kuma tun asali shi kan shi wannan kasa an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. In har akwai tsari da ɗa'a da biyayya, dole ne an ce sarki za ka ga in aka tashi yaƙi shi ake amfani da shi a cimma abokan gaba. Sannan kuma sai ka duba kayayyakin da ma suke sanye, dole sai an wanke an goge, takalmi kuma yana kalli ma za ka ga fuskar ka kamar madubi. Waɗanda kuma ke sha'awar aikin soja, kaga za ka ji suna sha'awa. Galibi an sami ma waɗanda suka taka rawar gani a aikin soja, abin da ya sa suka shiga aikin soja, suka ce suna sha'awar yadda suke ganin soja suke sa kaya ko kuma yadda suke fareti ko suke maci. To duk waɗannan abubuwan su suka taru su suka yi tasiri har ya kai ga ana fara ɗin kuma fareti irin wannan. Kuma kasan ya kasu kashi-kashi daban, tun daga a bataliya zuwa rundunoni har kuma ƙasa baki ɗaya kamar wanda muke magana. Misali, kaga idan ka je bataliya ko ɗan ƙaramin wuri, akwai abin da ake ce ma kwatagad, wanda wasu ne suke gadin wannan. Kasan an ce idan har kana so ka san yadda sojoji suke zaune a barikin su, to ka duba yadda kwatagad ɗin su take.
Eh, gaskiya haka.
To duk waɗannan abubuwan su suka taru suka yi tasiri.
To amma Brigadier, wato kaman a nan Najeriya yaushe ne aka fara wannan faretin?
A kamar na mulkin kai na farko shine a tun 1 da watan Oktoba hijira 1960. To kuma duk shekara idan ranar ta kewayo akan yi. Sannan kuma da lokaci ya yi, kasan da zamani akwai wasu kuma da aka kakkara. Misali, ranar da in an yi zaɓe za a rantsar da shugaban ƙasa. Sannan kuma akwai rana ta su kansu sojojin. Misali, kaga akwai fareti da ake na tuna 'yan mazan jiya. Da 11 ga watan 11 ne duka ƙasashen renon Ingila inda ake tuna sojoji. To amma kuma Najeriya sai muka mai da shi 15 ga watan 1, saboda muhimmancin abin da ya faru a wannan ranar. Kai ka san abin da ya faru a hijira 1966. Sannan kuma ma kamar sojoji na ƙasa da na ruwa da na sama, su ma suna da ranakunsu. Kamar na ƙasa dai suna yi ranar 6 ga watan 7 a kowace shekara. Shi kuma yana da muhimmanci ne saboda ran nan ne aka harba bindiga ta farko da a lokacin yaƙin basasa a jihar Cross River ta yanzu. So dukansu sukan yi tasiri. Kuma ma ka kamar yanzu ranar demokuraɗiyya misali, shi ma akan gudanar. To amma saboda yanayin tsaro da kuma ayyukan da sojoji suka yi, ba kasafai akan sami waɗannan fareti ba.
Haka.
Shi yasa.
To ranka daɗe, ka bar batun harba kafan nan ko kuma hannu da sojoji ke yi. Shin yana da wata ma'ana ne ko kuma kawai motsa jiki ne kawai?
Yana da ma'ana kamar yadda na gaya ma ɗa'a. Ban sani ba yadda za ka fassara maganar discipline a Hausa.
Ma'ana wato kamar yadda ka faɗa ɗin da ɗa'a da kuma bin doka da oda.
Yawwa, to misali za a ce ka tsaya ka tsaya, kai gaba kai gaba. Kuma abin gwanin ban sha'awa, shi kamar fareti kusan yana ɗaukar launi da yawa. Yanzu kamar a ce Idan ma har ma sukan ɗan yi wata shigantaka, yanzu misali, ina neman wani wanda yake ƙasa da ni, to kuma akwai wani yana magana da wani wanda yake yana gaba da ni. In na ce mai wane zo nan, zai ce ma ina faretin wane. To kaga bai da damar da zai babba gaba da shi na gaba da kai sannan ya zo wajenka. To wato idan aka ce fareti ne, wato ka miƙa wuya dai ga wanda shi ke jagorancin wannan fareti.
Ladabi da biyayya.
To sannan kuma ka san yawwa, to kuma ka san gudanar da akwai doka da al'ada da sauransu tun lokacin da kusan shekara 100 da kusan da nawa, tun 1863, lokacin da wannan bature Glover ya ɗauki wasu, kusan an ce 'yan arewa ne, a turance ma akan ce masu Global Hausa, su 18 majiya ƙarfi, su ne asalin sojojin Najeriya. To tun lokacin ba turanci suke ji ba ake koyar da fareti, sai a ɗora ma kafa ƙago, sai a ɗaura mata tsumma. To in ana koyarwa za ka ji ana mai tsumma, mara tsumma. In aka ce mai tsumma, ita za ka miƙa gaba. An aka ce mara tsumma, ka ga kamar hagu dama, hagu dama misali. A turanci ake cewa left right, left right, halt, about turn, wane ne da sauransu. Walau ana ɗauke da makamai ko ba a ɗauke da makamai, ka san ana fareti wanda yake ana riƙe da makamai amma ba a sa masu harsashi, ko da harsashi ne na toka ne misali. Kaga inda ake irin 21 gun salute ya kasance, ko kuma wajen biznewa ko jana'izar soja babba in ya rasu, ka san ana harba bindigogi. To wanda kuma ake yi kamar na ƙasa yana nuna ba ga ɗa'a, kamar ladabi da biyayya, loyalty misali. Za ka ga mutane da bindiga, ka san bindiga kisa ake yi da ita. To amma za ka ga ka zo ka leka a hata shi barrel ɗin bindiga, ka tabbatar cewa komai ya yi. To kaga in ba amincewa da sauransu, ba za a yadda haka ba.
Haka ne. To wato shi, ranka daɗe, shi mai ba sojoji umarni akan su tafi ko su tsaya, shi menene mukaminsa?
Komanda ake ce mashi. Parade misali, kamar parade commander, kuma galibi a duk tsananin fareti kwamandan shi zai wuce mai mukamin lieutenant colonel, wanda a bisa riko na mukami bai wuce battalion commander. Yanzu ka kamar sojoji a Najeriya, akan fara tun daga platoon, a je kamfani, a je bataliya, a je brigade, sannan kuma a je division. So parade, saboda su ne matasa majiya ƙarfi, za a ga lieutenant colonel ne. Ko kwanakin baya sun wakilci Najeriya a ƙasar Ingila, ko wani kwamandan bataliya ta bakwai da ke Abuja, wani lieutenant colonel Daro, da shi ya je ya taka rawar gani har Najeriya ta sami lambar yabo. To duk galibi haka ne, amma kuma akwai shi kanshi, akwai mataimakan shi, akwai wanda ake ce ma mataimakin parade commander, wato parade 2IC. Galibi yana da mukamin manjo. Sannan kuma akwai sub-guard commander, ya danganta ka guard commanders, ya danganta ga yawan fareti. Wata sa za ka ga guard ɗin, za ka ga guda shida ne, wata sa sun haka. To kowanne yana da shi da sub-guard commander. Sannan kuma akwai kowanne akwai saji manja. To kafin sannan kuma akwai parade adjutant Bayan parade 2IC, wanda galibi shi kuma captain ne. To haka suke da shi parade commander, za a gansu galibi suna kan wararen doki, da shi mataimakin shi da kuma adjutant din. Su sub-guard commander su ke ƙasa da arsan da kuma su guard din. Yanzu ka kaman kwanaki da aka yi mulka mulki tsakanin President Buhari da kuma President Bola Ahmed Tinubu, akwai wasu guard ɗin ma mata ne, kuma kwamandojin sun ma mata ne. To haka ma da aka yi faretin ranar demokradiyya haka ne. So abin ko da wani lokaci yana canzawa gaban gwanin ban sha'awa.
Haka. To, Brigadier Janar, a duk lokacin da aka samu irin waɗannan abubuwa, kamar yadda ka bayyana cewa abun ban sha'awa, ana samun wasu makaɗan badujala. Su waɗannan menene asalinsu?
Eto makaɗan, wato ai ka san fareti baya daɗi, baya annashuwa kamar in akwai kiɗi.
Kwarai gaskiya.
To shi yasa kowane unit za a ga suna da ƙungiyar makaɗansu da ake ce ma band. Sannan kuma soja kanta suna da darakta musamman wanda ya laƙanci aikin kiɗi na zamani wanda ake ce ma darakta band. To amma kamar fareti babba na ƙasa, misali kamar ranar 'yanci ko ranar demokradiyya ko ranar miƙa mulki, duka za a gani makaɗan na sojoji, walau na ƙasa, na ruwa da na sama, har da 'yan sanda, wata sa'a ma hatta civil defense suna da kayan kiɗi waɗanda suke zugawa, kuma su kansu waƙoƙin da ake suna da ma'ana, suna da asali. Kuma za ka ga baya ga haka sun zo sun sa wasu kaya na ƙawa, gwanin dai ban sha'awa, kuma suna wani salo, za ka ga wata sa su kansu ana ba su dama su yi da'ira su yi menene, musamman ma waɗanda suke riƙe da wata sanda nan su wurga ta, sai ka ga abin kamar sihiri ne. Dole ga tsohon soja ko ma sojan za ka ji jikinka na ɗan tsima hakan nan.
Akwai kuma wani kiliya da suke yi da juna, ma'ana wa'ancan za su zo nan sai su wuce, wa'ancan su yi haka.
Eh, haka amfanin faretin kenan, za a ga ba wanda ya taɓa juna. To ainihin ɗa'a kenan da sauransu, sun lakanci aikin. Yanzu misali inda kamar kasuwa ce, ai ga sai an sha karo da juna, duk da ga hanya ga komai. To amma nan wuri ɗan taki za ka ga wannan ya zo sun shiga ciki, za ka ɗauka haka. To kuma kamar yadda na ce ma, zamani yanzu kan shi faretin a kamar da aka yi miƙa mulki ran 29 ga watan Mayu da ya wuce. Su kansu sun bullo da wani sabon salo, ba kamar yadda faretin ba. Wata sa za a ga sun ma rubuta Najeriya. Ba za ka lura wasu in kana daga sama ko jirgi za ka gani da sauransu.
Haka.
Sannan kuma ka san shi fareti ya fi zimma ga waɗanda suke ake ce ma presidential guard, ko kuma yanzu da ake kiransu guard brigade. Su asalinsu suna kula da tsaron fada shugaban ƙasa da iyalinsu da kuma birnin tarayya tare da sauran jami'an tsaro, sannan kuma su gudanar da wannan biki na fareti, walau kamar ranar mulki ko kuma ranar
'yancin kai.
Ranar 'yancin kai da ko kuma ranar haihuwar shugaban ƙasa, ko kuma in ya kasance an yi jami'an diplomasiya na wasu ƙasa waɗanda suke wakilta, wato ambasada misali. A ɗauka cewar ƙasar China ta turo ambasadanta a Najeriya, to kafin ya kai ga kama aiki dole sai ya sami izinin shugaban ƙasar Najeriya, saboda tamkar kusan shugaban ƙasar China ake mai kallo. To shi kanshi akan mashi wannan fareti.
Sannan kuma ya duba, sannan kuma kafin ya kai ga wasiƙa, sannan a amince da zaman shi.
Haka.
To duk waɗannan abubuwan su ne suke yi, shi yasa ba kowa ke aiki a wannan sashi ba. Galibi za a ga dogaye ne, zarata, ƙaƙƙarfa da sauransu, saboda a cikinsu akwai waɗanda suke ɗaukar kala wadda tuta ce. Kaga kamar na ƙasa akwai tutar Najeriya, akwai tutar soja, sannan kuma wannan ɓangaren akwai tashi tutar. A zamanin da, shi yasa ko da wani lokaci in ka lura in ana fareti suka zo wucewa, kowa dole sai ya tashi. Sannan kuma ba za a ba fareti ba har sai sun bari. To a zamanin da, lokacin da ake yaƙi, ka san akwai waɗanda suke riƙe tuta. Idan aka ƙwace tuta ko ka san an ci ku da yaƙi kenan.
Kwarai.
To haka ba a yarda tuta ta faɗi ana fareti. An ce da idan har ka kuskura ka bar tuta ta faɗi, take yanke za a fille ma kai. To ba ƙaramin aiki ne ba ƙwarai.
Haka. Kenan za a iya cewa
Yasa suke da 'yan rakiya.
Waɗannan masu wannan fareti su na musamman ne, sai an tantance sannan an ba su horo na musamman kafin.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Tun ma kafin ka kai ga zuwa aiki Guards Brigade, dole ne sai ya ka nuna wasu halayya ko kuma wasu bukatu dai da ake buƙata na wanda zai iya jure wannan irin aikin.
Haka. To yanzu kamar su waɗannan makaɗa da kuma su masu wannan fareti suna da wani aikinsu kenan, ko kuwa suna da wani aiki bayan lokacin biki, ko kuma aikinsu kenan?
Su aikin su kenan, amma sai dai kamar yadda nake so ka gane, shi aikin soja, abinda mutane duk ba su sani ba cewar asalin soja an yi su ne domin tsaron ƙasa. Kuma domin yaƙi, walau yaƙi ƙasa da ƙasa ko kuma waɗanda suke neman tada zaune tsaye a ƙasar. Misali, kaga mun yi rikici da ƙasar Chadi wanda har ta kai ga an kai masu farmaki. Sannan kuma mun yi rikici da ƙasar Kamaru. Sannan kuma ka san an yi yaƙin basasa misali. Sannan kuma yanzu an kai ga ana yaƙi da Boko Haram da sauransu. To kowane, walau kai limami ne ko makaɗi ko jami'in hulɗa da jama'a ko menene, magana ta farko aikin yaƙi ne naka. To amma kowanne suna da nasu ɓangare, misali likitoci, injiniya waɗanda su, sannan kuma masu sadarwa, misali signal da dai sauransu, da kuma artillery da infantry dukkansu. To kamar su band, su duk da suna yaƙin, amma su ke kawar da gawawwaki da kuma mutanen da suka ji ciwo, akan kira su stretcher bearers. To amma hakikanin gaskiya duka soja soja ne. Idan yaƙi ya taso ba a bambancewa, kowa dole ne zai bakin ƙoƙarin shi.
Ko mai girki ne ma da mai wanki za a iya cewa.
Yawwa, haka haka, amma kowanne dai yana da nashi aiki, amma aiki na farko shine aikin soja.
Haka. To Brigadier, kun jima a wannan aiki tsawon shekaru har zuwa yanzu da aka abin nan ake ci gaba da wato gudanar da ayyuka. Za a iya cewa akwai wani sauyi da kake gani musamman ma ɓangaren fareti ɗinnan aka samu, wanda za a iya cewa an samu idan aka yi la'akari da shekarun baya da kuma yanzu, ko wasu sauye-sauye, ko kuma a cire wani abu da ake yi da a kawo wani abu, ko kuma babu wani abu amma a ƙarasa domin ƙayata abin?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kuma za ka yi la'akari da waɗannan abubuwa idan misali kaga Asabar da ta gabata, wannan makaranta da ake horar da hafsoshin soja, wato Nigerian Defense Academy da ke Kaduna, ta yaye sabbin hafsoshi waɗanda kala biyu ne. Akwai waɗanda suka yi wata 9 masu Short Service Combatant Commission, da kuma waɗanda su regular combatant Wanda su ne jiko na 70 waɗanda suke shekara 5. Idan ka duba faretin su na bana da na shekara 3, 4 da suka gabata, za ka ga akwai bambanci. To haka ma kamar dafo da ake horar da fararen kaya da suke shiga aikin kurtu, ƙananan sojoji. Da sai dai a zo a yi kamar march past kawai hakan nan, march past za a yi cikin sauri, wato quick time, da slow time kuma a hankali hakan nan, wanda ake tahiya dai kamar tahiyar kasaita. To za a ga sun bullo, misali akwai za a bullo da yadda ake sarrafa bindiga. Wata sa'a ma a cire ta cikin minti 1, 2, ko a binga, ko kuma a ɗora ta wani guri, ko kuma a binga, ko kuma kamar yadda ka ce a wata saƙa a rubuta. Sannan kuma kamar yadda ka ce, wata sa'a sai a kasance faretin kun yi niyyar cewar za ku yi awa 3. To sai ya kasance shi babban bako bai da awa 3, misali awa 1 zai ko awa 2, za ka ga dole ka rage wasu abubuwa, kai amfani da waɗanda suke da muhimmanci.
Haka.
Kamar ku ne 'yan jarida, ka san ana editing. Wata sa'a za a yi taro na awa 3, to amma sai ya ga labarin shi ba zai wuce minti 1 ba ko 2.
Kwarai.
To shi kan shi fara ɗin wata sa'a akan rage, wata sa'a akan ƙara ba ko da wani lokaci, kowace shekara akan kawo sabon salo. Saboda su kansu hafsoshin sun san sojojinsu za su zo su tunanin shi menene ya kamata a ƙawata. Ba zan iya kawo su ba, shi yasa faretin suna da sunaye da dama. Amma in ka duba wasu shekaru kamar lokacin da muka yi, saboda na dai ƙasa ina ganin yau kusan shekara 23 da tun hijira 1999, lokacin da Janar Abdulsalami ya miƙa mulki ga President Obasanjo. Mu har ma dalilin na baro Dapo Zaria aka kawo na Guards Brigade. So waɗannan abubuwan kuma na kai shekara 3 ba faretin da ban taka rawa ba a nan Guards Brigade, walau na ƙasa na ko na ambassador ko kuma na 'yan mazan jiya da dai makamantansu. To kowace shekara abubuwan sukan canza.
Haka. Akwai masu
Sannan kuma ma akwai fareti irin na manyan baƙi, misali wanda ake ce ma Guards of Honor. Shi waɗannan yana cikin waɗanda ake ce ma kamar static parade, kamar su na tuna 'yan mazan jiya. Ba a maci, za ku dai tsaya, shi babban bako zai kewaya.
Okay. To, daga ƙarshe, kafin mu rufe shirin, akwai wato wasu wuƙaƙe da nake gani, musamman ma wasu mutanen ku na riƙe da su a lokacin fareti, sai ka ga an yi kan mutum ana yi ko a ware wasu haka dai, da ma mashina da za ka ga ana ta wasa da dokuna wani lokaci. Duka kowane ɓangare kenan, kowane ɓangare ne suna zuwa suna nuna nasu ƙwazon ko kuma wani abu makamancin haka.
Eh, shi ne ai kamar faretin na ƙasa, kamar yadda na gaya ma, da kayan aiki da makamai. Mashina da kake gani, su kansu sojoji kusan ba abin da ba su da shi. Tun daga likita kama liman da fasto, hatta wanzamai akwai, da masu dafa abinci. Kowane ɓangare yana so ya zo a dama da shi ya nuna menene ya yi. Misali ka kamar akwai 'yan sanda. In ka lura, sauran sojoji suna sa koriyar taguwa, amma su fara ce. Kuma hularsu ana sauran suna sa koriyar hula, su kuma fyace sama. To kaga cikin kayan ayyukan su ɗan sanda za ka ga akwai ankwa, akwai kare da kuma waɗannan mashina da sauransu.
Haka.
Kamar yadda su likitoci za a ga sun fito da wannan abun allura da sauransu. Kamar ɓangaren yada labarai ko hulɗa da jama'a, za a gan suna Fama da lasfika da sauransu. Malaman kuma furkan ilimi za a gansu da littattafai da allo. Limamai za a gansu da alkyabba da carbi da sauransu dai da makamantu, kowanne haka yake.
Abubuwan da yawa gaskiya, haka dai.
To kuma kowanne yakan burge. Misali ka kamar su military police, za a ga karen su na bincike za a sa wuta, za a ga ya tsallake da sauransu. Kamar yadda sojojin sama su kuma za a ga suna wasa da jirage, har ma da suna hidda hayaki yanayin tutar Najeriya da sauransu, ko su sauko ƙasa ko su juya kamar walƙiya dai da sauransu.
Haka.
To kowa yana burgewa dai daidai gwargwadon hali.